Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Muhallinmu. Shirin Muhallinmu shiri ne wanda hukumar kare muhalli ta jihar Katsina ta ɗauki nauyin kawo muku, kuma zai ci gaba da zo muku a kowane sati insha Allahu. Wannan shiri na Muhallinmu shiri ne da zai riƙa kewayawa a cikin jihar nan tamu har zuwa ƙananan hukumomi don ganin irin ayyukan alkhairi da ita wannan hukuma ta kare muhalli ta jihar Katsina take aiwatarwa a cikin wannan jiha tamu. Wanda ni Balarabe Kabir ni zan ci gaba da jagorantar wannan shiri insha Allahu. A yau muna tare da babban bako, watakan darakta na ita wannan hukuma ta kare muhalli ta jihar Katsina, wato Alhaji Isa Sa'idu Barda. Alhaji Isa Sa'idu Barda shine babban darakta na ita wannan hukuma ta kare muhalli ta jihar Katsina. A yau za mu tattauna da shi don ji daga bakinsa. Amma kafin wannan lokaci, ku ɗan saurari mu kaɗan. To alhamdulillahi jama'a, barkamu da dawowa. Assalamu alaikum mai girma darakta, barka da zuwa wannan fili.
Kaka dai.
To mai girma darakta, a matsayinka na shugaban ita wannan hukuma ta kare muhalli ta jihar Katsina, za mu so mu san irin ayyukan da ita wannan hukuma ta Saifa, ko in ce hukumar kare muhalli ta jihar Katsina, ke aiwatarwa. Sana ya zuwa yanzu kuma waɗanne irin nasarori ne kuka samu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ita dai wannan ma'aikata tamu, hukuma tamu ta kiyayewa da tsabtace muhalli, watakan SEPA, an ƙirƙiro ta ne musamman domin tsabtacewa da kiyayewa da tabbatar da cewa aniyar gwamnati na ire-iren wa'annan abubuwa, watakan su wa'annan da na zayyana na su tsabtacewa da kiyayewar, sun tabbata kuma al'umma sun yi abin da ya kamata, su kuma ita kuma hukumar ta yi abin da ya kamata domin ta translating su aniyoyin gwamnati. To kuma kusan yadda muka shigo wannan wuri, tun lokacin da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya hau wannan mulki, ni kuma ya ɗauko ni ya kawo ni wannan hukuma, ya ce in jagorance ta. Kusan mun zo tun da kowane gwamnati ko kowane lokaci yana zowa da nashi yanayin. To saboda haka mu ma mun zo da namu yanayin. Mun karanta kusan duk yanda muka sami wurin da muka dawo kuma muka ga yanda mu kuma muke so mu tafi da ma'aikatai a kan yanda ƙudurin shi mai girma gwamna da kuma gwamnatin tamu ta APC. To a lokacin kusan mun zo mun iske kayan aiki ba su da yawa yanda ya kamata har ya ba ita hukumar daman yin aikinta yanda ya kamata. Kuma muka kai ma mai girma gwamna wannan koke. Mai girma gwamna ya ansa, duk da ya wahalar kuɗaɗen da ake samu a wannan lokacin wanda kowa ya san da su. A hankali a hankali ya tara mana kayan aiki wanda kusan ba mu ce dai muna da komi ba, amma dai alhamdulillahi abubuwan da muke da su na aiki yanzu gaskiya suna taimaka mana sosai fiye yanda muka anshi wurin. To nan kenan. Na biyu, banda kayan aiki, su ma'aikatan kansu su ma akwai yanayin da muka same su. Kusan na samu kaina ko agency ɗin tana da ma'aikata kamar permanent staff wurin mutum 70, wanda wannan kowanne na da albashin shi, yana da yanda dokar ƙasa ta ce. Amma kuma muna da casual staff kusan mutum 2,000 wanda duk suna rarrabe kowace local government.
To, kusan ko lokacin da muka zo, yanayin da suke aiki mu dai bamu ji daɗin shi ba. Kuma a bincike na gano cewa an kusan an daɗe ana cikin wannan yanayi. To, muka nemi mai girma gwamna izini wurin shi, kuma ya ba mu dama muka ƙara muka ɗan canza masu, watakan muka ƙara masu albashi, wanda kusan da kullum da mun biya albashin wata, wata ya zo sai mun nemi ma'aikata saboda albashin da suke samu kalilan ne. To, amma saboda gyaran da mai girma gwamna ya ba mu dama muka yi, sai ya kasance yanzu kana neman aikin SEPA ma baka samu. Na biyu, sai muka sanya kuma su ma'aikatan ba su permanent staff ɗin, muka ƙirƙiro masu cooperative society wanda su ma za su riƙa taimaka ma kansu da kansu. To kaga wannan abu ne wanda da babu shi, wanda kuma muka ga cewa dalilin nan akwai cooperative, za mu san yadda za a yi a taimaka ma su ma'aikata, which kuma alhamdulillahi na san ana ina ta jin nasarori da wannan cooperative ke ta samu. Kusan haka dai muke yanzu, kuma muna nema mai better daga nan kuma zuwa abin da ya fi haka zuwa gobe.
Alhamdulillah. To, mai girma darakta, ita wannan hukuma ta kare muhalli ta jihar Katsina, shin akwai wasu hanyoyi da take amfani da su don wayar da kan al'umma don su san amfanin gyaran muhalli?
To, wannan kusan challenge ne babba wanda muka samu. Don kusan ko da na shigo wannan ma'aikata, abin da na lura, al'ummar garinmu gabaki ɗaya kowa ya dogara ne ga gwamnati akan tsafta. To kuma abu ne wanda ba dama a ce ka dogara ga gwamnati, akwai limitations. Saboda kullum abin da nake faɗi, gwamnati dai ba za ta shiga gidanka ta tsaftace ma ba. Ita gwamnati iya ƙoƙarinta ta samu ta ba da infrastructure da ya kamata, wanda kai mutum ko al'umma ku samu inda za ku riƙa tara abin da kuka yi creating na bola. To kuma Allah ya sa gaskiya ita wannan gwamnatin ta kawo wa'annan wurare tana ta sawa. To problem ɗin da muke samu, mutane har yanzu ba su dage su ma suka taimaka ma gwamnati akan su ma su riƙa yin nasu part of taimakon ba. Na what I mean a nan shine har yanzu ba su canza ba daga yadda ake yin abubuwan da. Shi yasa ko lokacin da na zo farkon nan da na lura da haka, particularly wurin end of the month sanitation, sai na ga cewa gaya muna kashe kuɗi da yawa akan sanitation ɗin nan, amma mutane ba abin da ya dame su ko oho. Duka 'yan awoyin da za ka ba da, 'yan awa 3 wanda za ka ɗan yin tsaftace, ba a ce ma ka je na wani ka yi ba, a'a, naka, amma kuma abin bai ba. To muka samu izinin mai girma gwamna akan ya ba mu dama mu yi faɗakarwa ta wata hanya ta shigo da malamai da dattijai da sarakuna cikin magana, kuma ya ba mu dama muka kira su, muka yi taro a nan State Secretariat. Aka taro malamai daga kowace local government, maza da mata, da ƙungiyoyi da dattawan ƙasa, duk aka taru. Kuma muka kawo masana suka zo suka yi masu lecture, kuma aka roƙi alfarma kowa ya koma gida ya yaɗa wannan abun nan, a nuna ma al'umma cewa ita harkar tsabtace muhalli ta rataya ne akan kowane mutum, ba lallai sai gwamnati ba. To kuma da yardar Allah, Allah ya ba mu iko muka yi wannan workshop, aka tattara aka yi. Kuma farko-farkon nan mun ji report daga local government daban-daban wanda malaman su hudubobinsu na satin da suka gabata, and kuma dan wannan lokacin mun tabbata cewa muka samu goyon baya.
But kuma mutane suka koma dai yanda suke. To muna bin kafa irin taku ta rediyo, ta talabijin da duk inda za mu samu ko taro muka samu mu yaɗa manufofin mu, na yaɗa kuma abin da ya sa ya kamata al'umma su ma su ɗauki wannan abin cewa tamkar su su ne ya kamata su riƙa yin shi. To kusan dai duk muna iya ƙoƙarinmu, amma muna tunanin kuma da yardar Allah nan gaba za mu ƙara ƙirƙiro wasu avenues ɗin irin su lecture ɗin kuma mu sake mu gani, tunda dole ko kamar wa'azi ne kullum ka sani, amma dai ana tunatar maka kuma wani baka san wani abun ba sai lokacin ya zo. To da yardar Allah muna neman za mu ƙara yin ire-iren wa'annan don mu ƙara sensitization na mutane akan wannan abu.
To alhamdulillah. Mai girma darakta, shin wannan hukuma wace hanya ce take bi don ganin ta raba al'ummar jihar nan da shara, musamman shara wadda ke cikin lunguna wadda akalla ta shekara da shekaru a ciki ba a samu ɗauke ta ba?
Lokacin da muka zo mun iske bololi da yawa cikin garin nan, lungu da saƙo kamar yadda ka faɗa. Wasu wuraren dalilin taruwarsu saboda motoci ba su shiga wurin da za su iya shiga su kwaso wannan bola. Na biyu, mutane ne sun mai da irin kango kango wurin zuba shara. Saboda haka sai ka ga su hukumar ma ba su san cewa an samu kango ana zuba shara ba. To tunda muka shigo muka lura da wannan, sai muka fara bin lungu da saƙo, muna kamar waɗanda ke cikin lunguna muna ba ƙungiyoyi ɗan wani abu suna hiddo mana su bakin titi, mu kuma mu sa motocinmu mu kwashe mu je mu zidda. Sai muka lura kuma akwai gidajen shara da muke da su, su ma suna ba mu problem saboda wasu wuraren ma saboda kwasar da ake masu ana kwasar har da ƙasar da block ɗin da ke wurin duk sun koma ramummuka, sun zama tafki, balle in an yi damina wurin sai kaga ko daɗin wucewa bai. To duk muka rushe wa'annan wurare muka kawo wannan sabon kwantena wadda mai girma gwamna ya ba mu dama muna yi, kowa zai ganta kan titunan mu da lunguna muna sassanyawa. To sai wannan kwantena sai ta taimaka mana akan ayyukan da muke. Amma yanzu alhamdulillah kamar waɗanda ke lunguna da saƙo kusan yawancinsu duk mun hiddo su, duk mun hiddo su, mun raba su da al'umma, sai dai wanda ba a rasa ba kamar wanda aka yi regenerating bayan mun bar wurin. Amma dai na san sadda muka yi wannan ayyukan kusan kowace sai da muka hidda ta.
Mai girma darakta, ita wannan hukuma ta kare muhalli ta jihar Katsina wane irin tagomashi take samu daga wannan gwamnati ta Right Honorable Aminu Bello Masari, watakan gwamnan jihar Katsina, kuma waɗanne irin gudunmuwa take ba ita wannan hukumar?
Alhamdulillah, kusan dai duk successes ɗin da duk nasarorin da muke samu kusan in ba da taimakon wannan gwamnatin ba da shi gwamnan mai Right Honorable Aminu Bello Masari, na san da ba za mu same su ba. Saboda kamar yadda na fara ma bayani a farkon bayani na, kusan duk abin da za mu nema daga nan a gwamnatance mai girma gwamna na ba mu, sai dai abin da ba a rasa ba. Amma ni ina ji tun da muka zo wurin nan da yardar Allah da abu dai ya taso daidai dai iya inda muka samu yanayin da muke da shi na rashin kuɗi, to mu ma a ce mu rage ko kuma abin da muke nema ba mu samu ba, amma mu samu abin da za mu yi aikin da muke samu. To gaskiya ba abin da za mu yi sai godiya ga ita wannan gwamnati da shi jagoranta Right Honorable Aminu Bello Masari.
To alhamdulillahi, mai girma darakta, mun gode ƙwarai. Insha Allah sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu sake gayyato ka, don yanzu muna ganin lokaci ya mana halin nasa.
Na gode ƙwarai ni ma.
Mun gode ƙwarai. To alhamdulillahi jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na muhallinmu na wannan sati. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku gamu don ci gaba daga inda muka tsaya tare da mai girma darakta na hukumar kare muhalli ta jihar Katsina, wato Alhaji Isa Sa'idu Barda. A madadin ma'aikatan kamfanin Blue Sound Studio, ni Balarabe Kabir nake cewa mu haɗu sati mai zuwa idan Allah ya kai mu.